Kebbi ya tsaftace ta, ta koma garai. Ayyuka yanzu babu rana ba dare. Ku taho ba ni tantama za a yi kure. Gwamnoni ku zo jihar.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Abdulrahman, ala kulli halin kullun muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya bisa samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, matsayin gwamnan jihar Kebbi. Allah ya sani yau duk ɗan jihar Kebbi yana cikin farin ciki. Wannan shiri mai suna Kebbi Muna Cikin Alheri, a gaskiya ne Kebbi muna cikin alheri. Don yau an rufe karatun musabaka Alƙur'ani karo na 39, wanda ya haɗa manya-manyan sarakuna tun daga sarkin musulmi, Sarkin Zazzau, wakilin Sarkin Bauchi, sarakunan Dikuwa, Bama, Shehun Borno, duk suna cikin wannan taron na yau. A gehen manya-manyan mutane, Alhaji, wannan taron ya samu halartar mai masaukin baki, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da jigajigai da minista na ma'aikatar jinƙai da manya-manyan al'umma da suka haɗu a wannan wuri. Kuma alhamdulillahi an yi karatun musabaka Alƙur'ani an ƙare lafiya lau. Kuma manya-manyan malamai na addinin musulunci, musamman Malam Abdullahi Bala Lau, ya yi bayani sosai akan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga abin da suka gani a karatun musabaka karo na 39, wanda dukkan musabakar da aka yi a tarayyar Najeriya, wanga shi a karo na 39. Malam Bala Lau ya faɗi, kuma mu shaida ne, ku shaida ne, ba a taɓa musabakar da aka ruhe aka tara alherai ga waɗanda suka yi karatun musabaka ba irin wagga ta jihar Kebbi. Har Malam Bala Lau ya yi addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya yawaita irin su Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu cikin tarayyar Najeriya. Mun gode da wannan addu'a, kuma muna roƙon Allah ya yawaita irin su, domin samun gwarzon daular Usmaniya ba ƙaramin abu ne. Mai alhorma sarkin musulmi shi kai ne ya hau ya yi nahi jawabi, kuma ya roƙi Allah subhanahu wataala ya ja kwanan gwarzon daular Usmaniya, kuma ya yi jinjina sosai ga mai girma gwamna bisa ga ƙoƙarin da yi da gudunmuwar da yi da samun karɓuwar da musabaka karatun Alƙur'ani ta bana ta yi, wadda ta yi kowace musabaka karɓuwa a tarayyar Najeriya. Domin Malam Abdulrahman, bayan wannan mai alhorma sarkin musulmi ya kira matar gwamnan jihar Kebbi da Kadimul Quran, shi kuma gwamnan jihar Kebbi Kadimul Islam. Muna godiya akan wannan, wanda an ba matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, kyaututtuka auren masu dama. Daga ƙarshe dai, Malam Abdulrahman, Allah subhanahu wataala ya ƙaddari a gwarzon shekara gwani na Alƙur'ani na wannan karo na bana, wanda ɗan jihar Kano ne, Allah ya ba wannan nasara. Gwarzon shekara wadda 'yar jihar Gombe ta, Allah ya ba wannan nasara. To mu kanmu a jihar Kebbi Allah ya kaddari an samu Fatima Muhammad ko Fatima Abubakar Esgogo, ita ma Allah ya kaddari tana cikin wanda suka yi nasara. Akwai wani shi ma daga jihar Kebbi, mun samu mutum biyu, mace ɗaya namiji ɗaya, wanda su ma sun yi nasara zamowa na ɗaya ga inda aka aje su. Don ina ganin karatun kawar katigari katigari ne, an raba shi gida biyar. To Malam Abdulrahman, ba a taɓa samun karatun musabaka Alƙur'ani da aka raba ma mabiya motoci, kuɗaɗe, ƙur'anai, littattafai, jikkuna irin wagga ta jihar Kebbi. Allah ya sani, sarkin musulmi da kai ne ya faɗa, Bala Lau ya faɗa, Sheikh Ibrahim Ɗahiru Bauchi ya yi bayani, ya yi addu'a ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, bisa ga abin da ya ganan mu idonsa na alheri da ya kawo albarkacin Alkur'ani. To muna taya waɗanda suka samu wannan nasara murna da fatar Allah subhanahu wataala ya ja kwanansu, Allah ya ƙara ɗaga darajar su. Mai girma gwamna, wannan hidima da yawa addinin Allah subhanahu wataala, Allah ya ƙara ƙarfafa shi, Allah ya ƙara ɗaga daraja ta, Allah ya ƙara jan kwanansa, Allah subhanahu wataala ya ƙara bashi ƙarfi da kuzari na ci gaba da wa addinin Allah aiki. A gaskiya duk ɗan jihar Kebbi yau ya tabbatar da Kebbi muna cikin alheri, domin duniya da lahira kaf ɗinta an yi ta ne akan Alƙur'ani. Duk wata hidima da za ka yi, komi za ka yi, duk wani abu da za ka yi, da sallah da mi, duk suna cikin Alƙur'ani. Yau mun ga daraja Alƙur'ani a jihar Kebbi.
Sannan da waɗanda suka ci da waɗanda ba su ci ba, duk waɗanda suka zo musabukan nan kusan mutum 238 tsakanin mata da maza duka sun ci, domin shi Alkur'ani mai tsarki babban lalura ce, babban ibada ce. Sannan in suka duba daga jihohinsu aka ɗauko su cikin miliyoyin jama'a, aka zaɓo suka zo suka wakilci jihohinsu. Don haka su ma da ba su samu kai ga waɗannan kyaututtuka ba, su ma akwai nasu kyaututtuka waɗanda aka ba su. In ka duba, Malam Abdulrahman, an raba mota, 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 mota sama ga 10 tiya leda sabbi, Corolla, Corolla, ba ko tourist ba. An raba 4 horses, 4 offices, 4 horses tiya leda sabbi a wurin, mota sama ga 10, kuɗi miliyoyin naira. Allah ya saka ma gwamnan jihar Kebbi da alheri. Kuma alhamdulillahi ita ma Jami'a Usman Dan Fodiyo da ke shirya wannan musabuka, wannan farfesa ya yi bayani mai tsurhi, ya yi yabo ga mai girma gwamna, ya yi jinjina ga mai girma gwamna, ya haɗa musabuka Alƙur'ani karo na 39 wadda aka yi a jihar Kebbi ta zama zakaran gwajin dafi. Don haka mun gode ma Allah subhanahu wataala, mun gode wa mai girma gwamna, muna godiya ga mai alhorma sarkin musulmi da kuma ita kanta Jami'a Usman Dan Fodiyo da ta shirya wannan musabuka. Dukkan waɗanda suka samu nasara muna musu fata alheri. Kuma an yi musabuka yau lafiya, an ruhe lafiya, an ƙare lafiya, kuma an yi abin da ba a taɓa yi ba cikin musabuka da aka yi 39. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ƙara inganta shi, ya riko da hannayensa, Allah ya ƙara ɗaga darajarsa, Allah ya ƙara bashi ikon ci gaba da taimakon addinin musulunci. Muna godiya akan wannan.
Sai gashi baya ga wannan taron mai girma gwamna ya tafiya, kuma wani irin alheri ne ya je yi?
To alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu duk inda kaga ya fita dai aiki ne. Na farko dai ya ba da ayyukan tituna da dama a cikin garin Yawuri, kuma ko da ya zo a matsayin gwamnan jihar Kebbi, titunan da a cikin Yawuri asama ma na iya kama mutum akan ƙura, amma yau ya mai da Yawuri small London, kwalta, Dunlop, Nylon, yau ana can ana yi in gaski. Mai girma gwamnan jihar Kebbi ya wuce ƙasar Yawuri don ba gajiya yake yi ba, domin ya ziyarci aiki ne, sannan ya samu damar zuwa fada mai martaba sarkin Yawuri gobe in Allah subhanahu wataala ya kai mu, domin ya shaidi da ɗan ɗan sarautu da za a yi, wadda naɗin sarauta ya haɗa hadda ɗan madamin Yawuri, mai girma ministan jinƙai na tarayyar Najeriya Yusuf Tanko Sununu. To muna fatar Allah subhanahu wataala ya kai mai girma gwamnan lafiya kuma ya mai da shi lafiya. Kuma muna da yaƙinin tabbacin Yawurawa daga yau har gobe har mai girma gwamnan hito suna cikin alheri da yadda Allah, domin alheri ya sauka Yawuri. Muna fatar Allah ya kai shi lafiya, ya mai da shi lafiya, Allah ya sa a yi naɗin sarauta lafiya, a ƙare lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ci dubu dodo na Kauran Gwandu, jagaban auge Yarima Mera auge batun zaɓe. Idan za a yi sau dubu ba za ka ji kunya ba.
Haya, kai! Ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, ja gaban augi, ja gaban augi, na Kauran, ga na Kauran, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, shugaban jam'iyya, ina suke ne, ina suke ne, ku fito a kara, ku fito a kara, ga na Kauran, ga na Kauran, Bashir Isa Mera masu jakai suka tsoro.
Dodo, dodo, Yarima, Yarima, wannan nan, wannan nan, dodo, ga dodo, dodo, ga dodo, dodo, ga dodo, dodo, ga dodo, dodo.